KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هل هلالك، يا رمضان حنا صوامك، يا رمضان نور علينا، يا رمضان، يا رمضان ليلك ونهارك، يا رمضان بركة ورحمة، يا رمضان ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان، رمضان كريم.
Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Allah ce kuntum khayra ummatin, wagga al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kun kasance al'umma da ta yi kowace al'umma alkhairi. Ukhrijat lin-nas, al'ummar da an kai suwa ga mutane. Don mi? Sai an ce ta'muruna bil ma'ruf, kuna umarni da abin da ake kyakkyawa, wa tanhauna 'anil munkar, sannan kuma kuna hani da abin da ya kasance munkari, mugun aiki kenan. Don haka shi kasancewa mun yi son al'umma alkhairi ba da komina ba, don da'awa, umarni da kyakkyawa da kuma hani da abin da ya kasance wanda an mummuna. Da kai da ba shawara ko yanzu ka tabbata wata ƙungiya ta addini da aka da'awa akwai ta cikin ka. Amma akwai ƙungiyar da aka buɗe ta kowa ta, ana cewa ta NPD, Muslim Professional in Da'awa ko NPD. Da aka ce professional ba a nufin wani da suna kware ba, a in duk wani abu da ka iya to ka shigo cikin wannan ƙungiya. Haka in tela yake shiga, an ka ta wannan ƙungiya zaka masa wani amfani. In kana shusha yana shiga, in kana bakanike shiga, shi hakan da professional ɗin nan. Duk lokaci bayan lokaci ana shiga ƙauyuka ana kiran wanda ba musulman shigo addinin musulunci. Kawa kuma ke kace ni babu rana sai malam wani da malam wani. A'a, in dai ka so alheri ga rayuwarka, dole na abubuwa sakan ka cikin su akwai alheri wanda a cikin su. Wanda misali ina akwai na ba su hatta da mata yanzu ga akwai ƙungiyoyi na mata wanda ka da'awa zuwa ga to abi Allah. To wayannan ƙungiyoyi mutum ya kasance ya ja da baya da baya gare su. Za ka matar ka bata ciki, amma ta cikin ƙungiya na old boys na abin kai reunion, amma cikin ƙungiya na addini form 1 da abin da kamar su, amma suna reunion su na secondary da sun haƙari. Kuma wanga bai daidai ba. Ko yaushe a tsaya fifita wal akhiratu khairun wa abqa. Allah ya ce lu'ina alladhina kafaru min bani isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. To mala shahid kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Allah ya ce lu'ina alladhina kafaru min bani isra'ila, an tsine ma waɗanda sun haka hirta daga cikin banu Isra'ila, ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, bisa ga addu'a ta annabi Dawud da kuma annabi Isa ɗan Maryam. Shi annabi Dawud an ka ce Allah ya haranta musu kar su yi kamun kihi a ranar Asabar, sai sun ka tai sun kai, sai ya ce Allah ya cinye musu, sai kuma Allah ya cinye musu ya mishi su birai bisa ga addu'a annabinsu. Su kuwa nana na Maryam, annabi Isa kenan, addu'a da ya musu shi za mu kanta zuwa gaba. Sun roƙai cewa roƙa musu Allah ya saukar da ma'ida tire na cin abinci don su kasance sun ƙara imani, ko kasance aya da na bayan su da an ka suka sai ba su imani ba, su mai musu addu'a. Da haka su ku Allah mai su aladdai kenan, aka cine musu. Zalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Shi amma da shahidi sun kasance ba su hana junansu daga wani mugun aiki wanda sun ka aikata. Da kana ganin mutum yana sabon Allah babu ruwanka. To wanga abu ya kasance sai Allah cine musu, an kuma da wancan birai, wanda kuma an kamishe su aladdai. Yanzu kowa su hana da kai ne. Kana gani ɗanka ya ta askin da kai in ka kai shi lokacin ku ana hane ka, amma ka babu ruwanka da shi. Ka ɗanka nan da ya bari gehe duk ya aski, wanda ƙasa hasa ba a wanga abu. Manzo Allah ya daga ƙasar ko bai zuga haramun ba, makaruhi na ta wannan aski, amma ba ka ce mai ga wani take aski. Wurin da an dawo uwaye suka jin tsoron ɗayan su. Kai ka han yaro ka yanka mai rago, ka sa shi primary, secondary, har ta jami'a, amma yanzu ba ka sa shi waya ta aski kan kai ne da ta wannan mugun aski. To ga shi na kari da hani daga mummuna abu na wanda Allah ya haramta. Ga ina ma ta gani an kabu kabu yan chabros an ka ce an kai aski kamar wanda aka na America a nan kuna cikin mulki rana na bugu ne.
Kun ga bai daɗi ba. Kya ci dole abubuwa a yi wa'azi a hana cewa kai askin da kai bai dace ba. Sabon Allah gashi nan zahara fasadu fil barri wal bahri, ko ina ana sabon Allah ta kowane gehe. Yanzu ta da yara sun sabon Allah. To ashe wanga wa'azi bai zama na gare ga malamai ba, kowa ya ta ya shi kama in ba ka yi na wanto kama da yaranka, kowa shi ke ɗanai ya ta yi bi abin da addare. Allah ya ce labi'sa ma kanu yaf'alun, tir abin sa kasance suna aikatawa. Har yanzu ga wata ayatu Araf, wayancan da Allah ya haramta ma kamun kihi ranar Asabar, sau taurin kai sun kai sun kai. Allah ya ce was'alhum anil qaryati allati kanat hadirat al-bahri, har zuwa ƙarshe. To bayan abin da ya faru ya faru, sai wasu jama'a sun ka tashi suna musu wa'azi cewa kada ku yi kamun kihi a waka rana saboda Allah ya hana. Shi akan da wa in qalat ummatu minhum lima ta'iduna qauman Allahu muhlikuhum. Sai sun ce musu, kai don Allah, don mi za ku na ku ci wasu mutane wa'azi wayanda Allah zai halaka su tun nan duniya? Aw mu'adhibuhum azaban shadida, ko Allah ya zama su azaba, azaba mai tsanani a lahira. Ku ƙyale su mana, sai su kamun kihin su. Sun ka ce a'a, qalu ma'adratan ila rabbikum, ai muna yi musu wa'azi na domin ba da hanzari zuwa ga ubangijinku. Shi ya ba mu umarni da mu taimaka umarni da kyakkyawa, mai hani daga mugun aiki. Don idan ba mai ba, Allah zai tambaye mu. Don haka dole mu musu wa'azi kada su yi, don ya kasance mun sauke nauyin da Allah ya aza muna. Shi amma ma'adratan ila rabbikum. Ba kuwa shi kama. To wayannan mutanen da ƙarshen lamarin me ya faru? Allah ya ce falamma nasu ma zukiru bihi, yayin sun haƙyale abin da an kama su wa'azi a kai ne, anjayna alladhina yanhauna an su'i, sai mun ka tsiratar da wa'inda suke hani daga aikata mummuna. Su Allah ya tsiratar da su. Saura kuwa duk Allah ya ce duk mun ka halaka su. Wa akhadna alladhina zalamu bi azabin ba'isin bima kanu yafsukun, sai mun kama waɗanda sun kai zalunci ta hanyar kamun kihi a ranar Asabar. Na biyu kuma zalunci ta hanyar yin shiru, ba su yi wa'azi ba. Duk mun kama su da wata azaba matsananciya saboda fasikancin da sun ka aikata. Duk da su malamai suna cewa waɗanda sun kai shiru ba su cikin wata aya, wani sabanin malamai aka yi. Kuma zuwa cikin hadisi, manzo Allah sai da ya ce wallazi nafsi bi yadihi la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar aw la yushikanna Allahu an yab'atha 'alaykum iqaban minhu thumma tad'unahu fala yustajabu lakum. Yace wallazi nafsi bi yadihi, na rance da wanda ya cikin rayuwa ta, ko dai ku yi umarni da abin da ake kyakkyawa, kuma wallahi ku yi hani daga abin da an mummuna. In ba ku yi ba, aw la yushikanna Allahu an yab'atha alaykum iqaban minhu, ko kuma Allah ya kusa shi aiko muku wata azaba daga wuri ne, sannan ku ta roƙon Allah ba za a karɓa muku ba. Da kuma yan gari maka da hadisi za su fassara ma ga aya ya cewa ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum, ku lizinci kawukanku, la yadurrukum man dalla idza tadaytum, bai cutar da ku duk wanda ya bace in dai ku kun shirya. Suna nuhin idan an ka te an kai wa'azi tukun, in kai wa'azi ba bi ka ba, sai ka kawo ga aya. Allah ya samu dace.
يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت، شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية، إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوا عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا، إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم الله إنا إذا لمن الآثمين.
Cikin waccan aya da muke bayani a kanta, Allah ya ce ilallahi marji'ukum jami'a, zuwa ga Allah mu kuma ku tuke gabaki ɗaya. Fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, sai shi Allah saki ya ba ku labarin da abin da kun kasance kuna aikatawa. Da ka cewa ga aya kowa ya zanka tunani cewa duk inda da duniya ta kai sai an kowa ma Allah. Da aka bayyana jazi kullu amilin bi amalihi, da ka duk wani mai aiki in ya koma ma Allah zai sakan kamai da abin da ya aikata. In khairan fa khairan wa in sharran fa sharran. In mutum ya aikata alkhairi zai ga alkhairi in aka koma ma Allah. Idan kuma mutum ya aikata sharri zai ga sharri idan aka koma ma Allah. Ashe kenan wanda an mai hankali shi kama kai ne. Akwai wanda zai shiga alkhairi kowa na so kenan ko? To nan duniya za ka aikata alkhairi, nan duniya za ka aikata alkhairi. In ka so ka fahimci rayuwar duniya, aka ce kamar ka shiga ɗakin jarabawa na, sai an ka baka booklet an haƙa ka. In ka rubuta abin ƙwarai za a gani irin zuwa da ya to ko. To mu na nan duniya ba sa ma time ba, Allah ɗaya san ƙarshen time ɗin. In lokaci ana cewa dawo, in ka dawo kuma an shi booklet ɗinka a gani, in ka ta sami sami kuma ga abin ka duk abin da ka aikata shi zaka na ka ce a gani. Don haka bayan Allah mu tsoron Allah, mu aikata aiki wanda an na ƙwarai domin mu ga sakamako wanda an na ƙwarai. In ka aikata sharri, sakamako ne za a gani. Duk abin da ka aikata shi za ka aikata ba. Hisa aya ta ƙarshe a wasu malamai da ta sauko a ra'ayin wasu malamai ita ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Allah ya ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ku ji tsoron wani yini wanda za a maishe ku zuwa ga Allah cikin wannan yini, shine ranar alkiyama, yini na ƙarshe kenan. To ba shi da ban tsoro ba. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, sannan kowace rayuwa za a cikan mata duk abin da ta aikata. Sai ka sa ma kasabat, ƙarami ko babba, kaɗan ko wanda ba kaɗan ba, duk abin da ka aikata ina da khairi na kaɗan ko babba za a gane, in na sharri na kaɗan ko babba za a gane, kuma cike na shi Allah bai zalunta kowa. Ko shi na kullum ma karantawa kamar ya amal mithqala dharratin khairan yara, duk wanda ya aikata aiki da ya da ƙwayar zarra na da khairi zai ga abinai ranar alkiyama. Haka wa man ya amal mithqala dharratin sharran, duk wanda ya aikata ko dole suke aikata ne da ƙwayar zarra na sharri ya rahu zai ga abinai. Tabbas kuma haka nan Allah bai ƙarya, ya riga faɗa muna. Don haka mu tsoron Allah, ba iya taho makaranta a wace ba, hukuma biya da wani darasi. Daga yau ka tsoron Allah, ka tuna cewa duk abin da aka yi Allah yana ganin ka, kuma duk abin da kaka aikatawa Allah ya sama matsara. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, cewa tare da ku akwai matsara, duk abin da aka yi ana rubutawa. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mutum shi bai wada wata magana da zai waɗi face akwai raqibu atidu, raqibun mai kula kuma atidun shi nan tare da kai kullun. An ce duk mutum gudana, duk mala'ika gudana, shi an raqibu shi atidu, shi nan kula da kai, kai abba gani ne amma shi yana ganin ka. Sannan kuma atid shi nan tare da kai kullun, duk abin da ka waɗi ko ka aikata zai rubuta. Yan ka tana kiyama kuma sai ya ɗauko a gwada mashi. Shi ya kana ila Allah marji'ukum jami'an fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, sai shi Allah ya baku labari da duk abin da kun kasance kuna aikatawa. Allah ya samu dace. A suratul gashiya mu kiyaye ayoyi guda biyu su tare da wagga. Allah cewa ya fayu adibuhu inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum. Duk guda na da wagga ayar muke nunka. Inna ilaina iyabahum, haƙiƙa dawowarsu tana zuwa gare mu. Daga in ka shekara 100 duniya sai ya koma Allah, in ka shekara 70 duniya sai ya koma Allah. Wani ko sakan bai shi ya koma Allah, ka kan shi bara halin da kai da ba koma Allah. Sai Allah ce kuma thumma inna alaina hisabahum, kuma haƙiƙa hisabin su shina samun kanmu. Me hisabi?
Abin da ka aikata a ƙididdiga, sannan a baka labari gashi nan kuma a yi ma hukunci. Allah ya sa maka alkhairi. To sai aya wadda malam karanta mana yanzu ga tana magana game ga abin da shahi wasiya. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda sun kai imani, shahadatu bainakum idza hadara ahadakum al-maut hina al-wasiya ithnani, cewa ku kafa shaidan mutum biyu idan alamun mutuwa sun ka zo muku kuma kuna so ku je ku yi wasiya. Kaga alamun mutuwa, sannan kuma kana so ka je kai wasiya, to wasiya na kafa shaidan mutum biyu. Mutum biyu na kuma su kasance zawa adalin, ma'abuta adalci, wanda adilai. Kuma a fikihu amma da hadisi ya ka ce wani adili na ya kiyaye abubuwan da Allah ya farlanta mai, ya nisanci abubuwan da Allah ya haranta mai, sannan kuma yana kare mutunci ne, shi aka ce ma'adili a fikihu. To sai aka washe da adilai guda biyu. Allah ya ce minkum, daga cikin ku musulmai kenan, aw akharani min gairikum, ko kuma wasu mutum biyu wanda ba cikin addinin ku ba, kahirai, in antum darabtum fil ard, in dai kun yi tahiya a cikin ƙasa ba kuna gida ba. Ƙarshe za mu je da malamai sun ka tattauna, shin ana sa kahiri shaida? An ka ce ana sa shaida, amma sai in ba a gida, ana waje, babu kowane musulmi, da sai aka washe da mutum biyu. Fa asabatkum musibatul maut, sai mutuwa kuma ta same ku, kaga alamun mutuwa. To Allah ya ce zaka wata wasiya, to ka kawo shaida mutum biyu cikin musulmai. In babu su, a jawo kahirai biyu kanta su a shaida ga wannan wasiya wata ka rubuta. Tabi su lahu ma min ba'di salati fa yuqsimani billahi in irtabtum. In kun kai shakka, kun kai kokwanton cewa ba su iya kawo wannan shaida kamar yadda aka kawo su shaida, su wa'annan kahirai ba musulmai ba, to sai ku tsare su bayan sallar la'asar su rance da Allah akan shaidar ga da sun ka ba su a tawaga wasiya haka nan take. Amma ana ga hukunci na yan kai shakkat, kila suna iya tauye wani abu wanda ba shi mai wasiya ya ba su ba. Kuma za la nashtari bihi thamanan walau kana za qurba. Musu biyu su ce ba mu hurhura wani abin duniya bihi da wannan shaidu da muka ba su, walau kana za qurba, ko da ku wanda muka wa shaida ya kasance dan uwanmu na. Mun kuma ce mu ba da wannan wasiya da mu canza ta mu samu wani abu na duniya, muku ci Allah shi kama mu da laifi. Wala naktumu shahadatan lahi, muka ce kuma ba mu koye rantsuwa ta Allah kuma ce shaidu na Allah. Inna idan lamin al-athimin, walalle mu idan muka ɓoye shaida muna cikin masu zunubi. Fa in ufira.
فإن عثر على أنهما استحقا إثما فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأوليان فيقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهما وما اعتدينا إنا إذا لمن الظالمين. ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم واتقوا الله واسمعوا والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Bayan wannan bayani da Allah ya mai, Allah ya ce fa in uthira ala annahu mastahaqqa ithman, idan sun to sun ba da shaida, to sai da baya sai an gano cewa sun aikata wani aiki da ya cancanci samun zunubi gare su ta hanyar yin yaudara ga wani shaida da sun ka basuwa, to fa akhara ya kuma ne makamahuma, a san mutum biyu su ko su ba da shaida, za su tsaya A bagiran a matsayin wa'ancan kahiran da sun ka ba da shaida bisa ga alamun an cewa akwai yaudara ciki. Min alladhina istahaqqa alaihim, daga cikin waɗanda wannan shaida ko wannan wasiya ta cancanta a kansu, kenan su ne magada kenan. Cikin su aka so mutum biyu su tashi, su ko su ba da shaida akan cewa wa'ancan an ga alamun sun yi ƙarya. Allah ce kuma al'aulaya ne, mutum biyu wanda sun kai kusanci zuwa ga shi wannan mamaci, su ko fa yuqsimani billahi, za su rance da Allah, sai la shahadatuna ahaqqu min shahadatihima, rantsuwan mu ta yi zama gaskiya. To qala Tamim, sai shi Tamim da ka cewa wa fit tarikati jamu fiddatin, cikin kayakin da ya bari akwai wani kohi na azurfa, yuridu bihil malika, shina so ya ta ƙasar Sham ya ba sarkin Sham wannan kohin na azurfa. Fa akhastuhu ana wa Adiyun, to ni kan ni da Adiyu abokin tahiya sai mun ka ɗoke shi mun ka ɓoye. Fa bi'inahu, sai mun ka sai sai. Fa bi'inahu bi alfin, mun ka sai dirhami 1000 mun ka sai sai. Wa qasamna thamanahu, mun ka raba kuɗi. Ya so a dubu nawa kwa zai samu? Haka ni dirhami 500, Adiyu dirhami 500. To haka ake. Falamma aslamtu ba'da qudumi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-Madina, ya ce bayan manzo Allah ya zo garin Madina, nin musulunta. Da ta ma can ka raina sai ni musulunta. Ta'athamtu, sai dan ta kenan na samu zunubi na wancan wasiya da muka ci amana, muka ɓoye wani abu, muka sai sai. Sai na ta kenan na samu zunubi da wanga aiki. To ni kan da musulmi fa ataitu ahlahu fa akhbartuhumul khabara, sai ni je ma ƴan uwan wancan Budayl da ya ba mu wasiya, ni ba su labarin abin da ya faru. Kuma min har wa addaitu 500, sai ni ba su dirhamin na 500 da an karaba ni samu, ni mai su zuwa gare su, ce yana daga cikin gadon ku. Saura kuma ku ga shi Adiyu ku anso. Fa wasabu ila Adiyin, sun ka zabar sun ka shiga da gudu zuwa Adiyu domin kwato haƙƙin ɗan uwansu. Fa ankara, sai musu ce na sam ba hakan gaba. Wa atau bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai sun ka zo da shi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai wanga aya ta sauko ta yi bayanin ga yadda za a yi. Shi ne abin da muka karanta yanzu ka. Fa halafa Amru bin al-As wa rajulun akhar, sai Amru dan As da wani mutum guda sun ka rance akan cewa abin da faɗi ƙarya ya kai. Shi aka yi da fa in uthira ala annahu mastahaqqa ithman. Idan da baya an gano cewa wayannan kahiran guda biyu sun aikata zunubi don sun ɓoye wani abu, sun yaudara, to me zai faruwa? Ƴan uwan wanda ya rasu a kira mutum biyu su rance akan shi da sun ka basuwa. Shi ne ya faru. Da sai manzo Allah ya ba su rantsuwa, sai shi Amr bin As ya rance. Haka shi ma kuma wani mutum guda ba ka sunan shi ma ya rance. Wa nuzi'at min Adi 500. To haka sai an ka anshi dirhami 500 an ka ba su. To shi a dalilin saukar wagga aya wadda muka karanta yanzu ga. Allah shi mu da jagora. Abinda an ma'ana ayat, kamar da shi mai littafin namu ya kawo, Sheikh Abubakar Bilal kusan alƙali na, kuma ga aikin alƙalanci na. Yace abinda ma'ana wagga aya, li yushhidil muqtadiru ala wasiyatihi ithnaini min ahli dinihi, cewa wanda ya ga alamun mutuwa kuma yana so shi ba da wasiya, to ya kawo shaidar mutum biyu daga cikin wayanda an musulmai. Aw ghairihim, in ba musulmai, to ya kawo shaidar mutum biyu ga wasiyar da za shi bari, domin kada ya bar duniya da ƙura. Ya yi wata wasiya, wani abu kaza da kaza ba nashi na ba, na abokin kasuwanci ne na, to ya kawo shaidar mutum biyu don ka a jayayya a bar duniya. Haka shi abin da wagga ta kanu, in faqadahum, in an rasa musulmai, lokacin za a kawo shaidar kahirai biyu. Kuma ana kawo suna li safarin wa nahwihi, saboda halin tahiya ko abin da ya kama da shi, ba gida ake ba, ba musulmai, to lokacin za a kawo shaidar kahiri. Yasa aka tambaya, shin kahiri na ba da shaida? Za mu ji bayani ƙarshen wata aya. Fa in irtabal warathatu ala shahadati ghairi ahli millatihi, idan magada sun kai kokonton shaidar da waɗanda ba musulmai sun ka basuwa ba, ana ganin kamar sun yaudara, sun yi cin amana. Za'ama annal mayyita Awsa li shakhsin, su wancan kayan sun ka ce mamacin da ya rasu ya bi wasiyyat a ba da wani abu ga wani mutum. To su wannan ga ƴan uwan mamaci, fa yahlifa ala shahadatihima, sai su rance akan shaidar su, annaha haqqun, cewa lallai shaidar sun ka ba su gaskiya ta. Daga yanzu alƙali zai ba wannan kayan guda biyu rantsuwa su rance akan cewa sun ba da shaida kamar yadda sun ka yi ta a lokacin wasiya. Fa in uɗɗuli'a ala amarati kadhibihima, idan da baya kuma an ga alamomin ƙaryarsu cewa sun yi rantsuwa sun yi shaida akan ƙarya, mi zai faruwa? Halafa aqraba'ul warathati ala kadhibihima, sai yanzu ga su magada su rance akan ƙaryar waɗannan kafirai. An wance da hadisin albayyinatu ala mudda'i wal yaminu ala man ankara. Wanda ya kai ƙara shi zai kawo shaida, wanda bai dawo kushi ko sai shi rance kenan ko. To haka yanzu ga idan shi ya ce bai rancewa, yanzu ko kai in babu shaida ba a baka abu sai ka rance. Shi ma na wagga aya sun rance akan cewa lallai haka shaidar take. Yanzu kuko da ƴan uwan wanda ya rasu, wanda ya wasiya, kuko sai ku rance akan cewa lahi ƙarya suka yi. Wa sidqi madda'ahu, kuma su rance akan gaskiya abin da suka da'awa na ƙaryar wa'ancan. Thumma idza shahida wa halafa, sannan da wa'ancan sun kai ba da shaida sun ka rance, to sai bayan haka kuma an ka gano sun yi ƙarya, fa innahu turaddu shahadatuhuma, alƙali zai jiwa da shaidar su wayannan kahiran, alƙali bai aiki da ita. Su ku wayan ga magada ba a ba su wannan abu. Wa turaddu al-yaminu ala al-mudda'a alaihim, in sai an sama su rantsuwa, su ko su rance. In sun ka rance, in sai a ɗauki wannan wasiya a ba su, a anshe ta ga wa'ancan, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. An ka anshe dirhami 500 ga Aliyu, an ka ba ƴan uwan su ko sun rance akan cewa ba haka abin shike ba, sai an ka ɗauka an ka ba su. To wanga shine an ma'ana wagga aya, da fata Allah ya samu dace. Wagga aya tana da hukunce hukunce da yawa. To ban san ko lokacin ma ba mu damar shi su shiga ciki ba, bisa ga abin da aka yi nan a suna da yawa. Daga cikin hukunce hukunce cikin wagga aya, na farko, alhaffu alal wasiyyati, akwai kwaɗaitarsuwa akan yin wasiya. Yin wasiya kashi kashi da kana yin wasiya saboda haƙƙin wani da aka gare ka, ko kana yin wasiya saboda haƙƙin wani da a saman kanka, ko haƙƙin ka da a saman wani. Kuna kasuwanci, dukiyarka akwai haƙƙin abokin kasuwanci ka gare ka, to kai wasiya. Don kada ka bar duniya a yi tsammanin cewa duka ga wa'ai takata. Shi ko ce sai a ta jari cikin duniya, mace kuma kai ko kawo ce. Shi an son kai wasiya cewa wane shina da miliyan kaza cikin kasuwancin da muka yi, ka kai wasiya ki. Ko ko ni ina bin wane miliyan kaza, ko ko ina bar duniya cikin dukiyata a ɗauki miliyan kaza a ba wane don ya wahala da ni. Da kuma ƙayatar na cewa a kula da yin wasiya, wa ta'kidi amriha, da kuma ƙarfafa al'amarin wasiya, wa adamin tahawuni fiha, da kuma barin wasa da sakaci da harkar wasiya. Duk wanda suna mu'amala ta kuɗi, jama'a Allah, duk bayan lokaci zan kai wasiya. Don ran nan ba ga lokaci ke ba, lokaci guda ɗai Allah zai ran ka bar magada da alƙalai cikin wahala. Ai shekara ana ta kes akan dukiyarka, sau ɗaya wasiya da abba kai ba. Hajjan kuɗi na da yawa. Da kuɗi wanda Allah ba dukiya tabbata yana yin wasiya. Ko baka dukiya mai yawa, ka dai wasiya ne. Bi sababin safari aw ghairihi, saboda kana yawan tahiye-tahiye ko abin da ba shi ba, ba zan kai wasiya. Li'anna al-wasiyata tuthbitu al-huquq, don ita wasiya tana tabbatar da haƙoƙi ga ma'abuta su. Wa tamna'u tanazu, kuma tana hana jayayya. Wa li hadha shaddada al-islamu fi darurati kitabati al-wasiya, musulunci ya tsananta a cikin lalurar rubutun wasiya. Ko kana lahiya lau, an so kai wasiya. Saboda hadisin da ta cikin Muslim, hadisin Abdullahi bin Umar, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: ma haqqu imri'in muslim lahu shay'un yuridu an yusiya bihi yabitu laylatayn illa wasiyatuhu maktubatun indahu. Manzon Allah ya cewa sam bai dace ga wani musulmi ba wanda shi na da abin da shi wasiya har shi kwana biyu kuma bai rubuta wasiya ce ba. Sam bai dace ga musulmi ba. In ka saka da abin wasiya, to lokaci bayan lokaci ka zan kai wasiya.
Nan ma kana lahiya lau, to balle ma an babu ko lahiya. Wanga shi abu na gudun doka da wanga aya. Na biyu, al-ishhadu alal wasiya, kawo shaida akan yin wasiya. In ka zauna kai wasiya, to ka tabbata kawo shaida shi ne kuma mutum biyu, ɗayan biyu na, ko da ka ƴan uwanka ko a kira abokaninka. Hisa nan ga da an kai boko sai a kira lauya ya zan shaida, a yi documentin aji. Haka aka buƙata, wannan shi a musulunci. Da ku dan za a kawo wani can gehen boko, jama'a Allah addinin mu ya kawo shi. Dama an ce baka fahimta addini sai ka karanta shi. Wani za kira lauya ko mi a rubuce na banki kaza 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 kaza. Tun lokacin maza Allah mun kare da wanga abu. In kai wasiya, ana so ka kawar shaida akan wannan wasiya, ko a gida ko a halin tahiya, dole kasance al'amarin wannan wasiya ya tabbata. Kun fahimta? Kuma za shi ƙarfi wurin zantar da wannan wasiya. Rashin kuma rubuta wasiya shi ko yana kawo shakka ga ingancin wannan wasiya. A ɗaya ga cewa ga yan ka rubuta cewa wani na bin ka miliyan kaza, babu shaidu, bayan da aka jiwa da wannan abu ba kawai shaida ba. Kisa musulunci aka son komai a yi shaida. Abu na uku, shari'iyyatu ikhtiyar al-awqati wal amkinati wa siyaqi al-mughallaza allati tu'athiru fi qulubi shuhudi. Yana cikin shari'ar musulunci a zaɓi lokuta da wurare da sigogi masu kausasawa ko wanda aka kausasa, wanda suka yi tasiri zuwa ga zukatan masu ba da shaida. Babu lahi don Allah ci mana yi bai Usman billahi sai ce min ba'di salati, min ba'di salati, bayan sallar la'asar. Kaka lokacin da wanda su kare suna girmamawa ko muna girmamawa sallar la'asar, sai su rance a bayan sallah. Haka babu laifi ga alƙali ya ce a ci masallaci a rance a zaɓi na kan cewa kai kana girmama shi, don ka jin tsoron Allah cewa ni kan maza masallaci a rance kai a bashi abin ne kare ne kai. Yanzu babu laifi. Nan da muka samu cewa in za a raɗa da shugabanni a kan Qur'ani, already ga nan musulunci akwai shi, dan an samu cewa Allah ya ce a rance min ba'di salati, bayan sallah. Wasu tafsiri na cewa kowace sallah, suna ganin sallar asar da ita aka yi a wannan wuri. Ya ba laifi na ba. An san da a te a kai in ka san ba gaskiya kai ba, za ka shakka yin wannan rantsuwa, shi aka so. Akai babu laifi alƙali ta kawo Qur'ani ka riƙa karanci. Duk da musulmi Allah na girma Qur'ani da na ce Qur'ani kan ƙarya ce wala gani, to shi aka buƙata. In ko da gaskiya kai, in Qur'ani dubu aka kawo maka riƙa sunan guda nan karanci, shi dama shi aka buƙata yi. Yasa ma aka samu a cikin hadisi manzo Allah ya ce la yahlifu ahadun inda minbari kadhibun illa tabawwa'a maq'adahu minan nar. Yace kada wani ya rance a wurin mimbari na kadiban, alhali shina makareci, face ya tana da masauki ne cikin wata jahannama. Nan sai da kawo a wurin mimbari na, a rantsuwa ta rantsuwa ta, amma sai da ya ce a wurin mimbari. Da haka yanzu babu lihi ga kotu alƙali shi kawo abin zai ɗan ƙara ma rantsuwa ƙarfi. Sai matsala ta huɗu wanda muka samu ga wagga aya wadda muka karanta yanzu ga, shine jawazu tahlifi shuhudi idan taba al-hakim aw al-khasmu. Yana halatta alƙali ya sa masu shaida su rance idan shi alƙali ya shakkat wannan shaidun nasu, ko abokin jayayya ya shakkat wannan shaida. Babu laifi alƙali shi nemi wanda kawo shaida ya rance. An ce kotu an kawo bayani, an kawo bahasi, wa shaidu, sai an kawo shaidu, shi ma ya ba da shaida. To idan alƙali bai yarda da wannan shaida ba, to ya halatta ya ba shi rantsuwa, ya ce ya rance akan shaida da ya basuwa, ya halatta. Don haka nan ta faru, Allah ce mai fa in uthira ala annahu mustahaqa isman, idan da baya ana gane cewa sun cancanci zunubi don sun yaudara, ni aka ce a nemi su rance, ba sai su rance akan wannan shaida da sun ka basuwa. To ko yanzu aka shike ko ba da shaida alƙali na shakka, alƙali shi jiha mai rantsuwa, ba alƙali ba, ko kai da aka kai ƙara wani kawo shaida ta baka da ita ba, akwai damar ka nemi alƙali a ba wannan shaida rantsuwa ya rance shi ba, rance da Allah haka shaida take. Mun samu ga cikin wanga aya. Sai na biyar shi kan tsawo gare to biya shi, sai mu tawakkali ma Allah mu tsaya nan. Ya Allah kai rayuwar mu gobe sai mu daura akan wanga wuri. Abinda muka daidai Allah shi ba mu lada, wani kwana kuskure Allah ya shahe cikin zukatanmu kuma ya bayyana mana shi. Wanda sun kawo su daga cikin uwayenmu, Allah shi musu rahama.
Marasa lahiya kuma Allah ya sanya albarka cikin rayuwarsu. Marasa lahiya Allah shi ba su lahiya, wanda da lahiya kuma Allah shi ba su abin da lahiya take nema. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ال ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ya Ubangiji, yan uwa babu lafiya gidaje ko asibiti, Ubangiji ka ba su lafiya. Ya Ubangiji, mu da addan lafiya, ƙara mana lafiya. Ya Ubangiji, bukatu da muke da su daban-daban, Ubangiji ka biya mana. Ya Ubangiji, wannan watan Ramadana ka sa mana cikin wanda za a yanta zuwa aljanna. Ya Ubangiji, gafarta mana zunubanmu baki ɗaya. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد